نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan ainihin sahiya mai albarka, safiya ta yau, safiyar Asabar, 15 ga watan Ramadanu Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 16 ga watan huɗu shekara 2040 ta 2022, wanda ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren asayyidat, wato iyaye mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare muku imanin ku, ya gyara tarbiyyar ku, ya azurta mu shiga aljanna mu da ku baki ɗaya. Daga nan Dutsen Alhaji, wato a masallacin Masjidul Muhajirina wal Ansar, Dutsen Alhaji, Zone 7, Government Layout, Bwari, FCT, Abuja. Muna cikin Suratul Nisa'i, aya ta 17, 18. Muna tattauna akan abin da shahi sha'anin tuba. Ina ga mun kusa gama rufe, mun kusa rufe wannan tafsiri kamar yadda muka saba. Insha Allah za mu rufe wannan tafsiri in Allah ya yarda, idan ba tafiya ta riske ne ba, insha Allah la'alla ya kunu yawm al-ashir, a yawm al-20, sabah al-20. Ina ganin wato 20 ga wata ko kuma 19, ko sahiyar 19 ko 20. In Allah ya daidai gobe ila mu maku bayanin takamammiyar ranar rufe tafsirin, saboda mu fuskanci sallar tahajjud da manya-manyan ibadodi da ke gabanmu na goman ƙarshe, saboda bacci zai zo ya muna yawa. An zo an kwana ana sallah, to sai kaga an zo tafsiri ana gyangyaɗi, kuma an kasa zuwa tafsirin gaba ɗaya saboda bacci. Don haka za mu ɗaga ƙafa, yan uwa musulmi su bauta ma Allah da yawan gaske a cikin goman ƙarshe. Ko da yake shi ma wannan tafsirin ɗin bautar Allah ne, kuma yana daga cikin manya-manyan bautar Allah. To amma dai akwai ƙa'ida ta neman Lailatul Qadari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna. To neman Lailatul Qadari kuma da dare ake yi. To kuma idan ka ɗora mutane wani abu da rana wanda zai iya hana su wannan bauta, baka taimaka musu ba. Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Duk wanda ya bauta ma Allah a cikin Lailatul Qadari, Allah zai bashi lada fiye da macen da ta shekara 83 da wata 4 ba ta taɓa fashi na wannan ibada ba. Da za Allah zai taimake ki zo a karanta izi 6 da ke, kina da arwalla a cikin masallaci, kina tsaye a cikin dare, Allah subhanahu ta'ala ya sake dace da Lailatul Qadari, to Allah zai rubuta maki lada fiye da matar da bata taɓa fashi ba akan irin wannan doguwar sallah tsawon shekara 83 da wata 4. Ba magana wai abin nan ba, yafi ne, dan Allah cewa ya khairun, Lailatul Qadari khairun, ai yafi. Dan haka yafi wadda ta shekara 83 da wata 4 ba ta taɓa fashin sallar dare ba da izihi 6, ba ta taɓa fashin sallar dare ba da izihi 6, shekara 83 da wata 4.
Za a same ta a duniya kuwa? Kai, anya za a samu shekara 83 da wata 4 ba ta taɓa yin fashin sallar dare, ƙiyamun laili da izihi 6? Za a same ta a duniya nan? To sai dai ina ganin cikin dubu a samu, ko cikin 10,000 a samu ɗaya. Ba ta taɓa fashi ba fa. Kaga ai ba da wuya ba a same ta. Kaga kenan ba ta haihuwa, ba ta fashin sallah ko? Eh, to da wuya a samu irin ta ma gaba ɗaya, wadda ba ta haihuwa, ba ta fashin sallah, ba ta da wata lalura sai ta yi ƙiyamu laili na ainihin izihi 6 a cikin kowane dare. To kuma annabi ya ce ya fi khairun, ya fi, Allah ya ce ya fi, sura ce su kudin da guda ya fi. To don haka muke rufe tafsirin mu kafin ma mu shiga wannan dararen, don a ba da ƙofa a yi shiri na wannan aiki sukutun tun ƙarfe 10, ina gani tun ƙarfe 1 ne, ƙarfe 1 ake farawa zuwa wajajen ƙarfe 4 sai a tashi. Domin a wannan lokaci ne Allah yake shimfiɗa hannunsa ya ce ina mai neman, ina wanda, ina mai neman gafara a gafarta mashi, ina mai neman abinan zunubi a yahi mashi zunubinsa, ina mai neman buƙata a biya mashi. To don haka za mu rufe tafsirin mu insha Allah kafin goman ƙarshe. Bara ma haka muka yi, muka rufe shi kafin goman ƙarshe, kuma abin ya muna daɗi, sai muka san ga abin da za mu tasa a gaba insha Allah. Allah taimaka mana. Yan uwa, muna cikin tattauna akan sha'anin abin da shahi tuba. Wajibi ne mu tuba, kuma tuba kamar ne bayani jiya wata irin garkuwa ce mai girman gaske, abu ne mai muhimmanci wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa a tsakanin al'ummar musulmi, ya ba su wannan dama, ƙofa ce. Yadda Allah ya halicce mu ba ma'asumai ba, yadda Allah ya halicce mu ba ma'asumai ba, wato za mu iya yin laifi, to kuma sai ya buɗe ƙofa ce, to idan ka yi laifin ka tuba, kar ka sake. To mun gode maka ya Allah. Amma kun ga su mala'iku ba su laifi balle su nasu tuba. To hatta ba wanda bai laihin ma an ce ya tuba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Bari mu sake karanta wannan ayoyi na 17 da 18 kuma cikin sura kuku mata, Suratul Nisa'i. Kusan cewa mata an san da su, musulunci ya san da mata. Suratul Nisa'i, suran mata. A duk cikin Alkur'ani babu suratul rijali, ko akwai? To a cikin sura ku aka ce ga tuba, ga yadda tuba take, saboda matsaloli a wajen mata yana da yawa, musamman dai akwai zuwa wajen bokaye, akwai zuwa wajen boka. To a ba za a tuba ba wuya ka ga mace ta ce ita dai bari ta je a duba mata. Ba wuya ka ga mace ta ce kai ita dai bari ta je wajen malam. Ba wai za ta yi tambayar tsarki ko za ta yi tambayar sallah ba ko zakka, a'a, za ta je ta tambayi magani ne. Ballantana ma kuma a wannan lokaci da ake da ainihin da ake da 'ya'yan shehi ko kuma bayin shehi, musamman mu ne yanzu wannan gari bala'i ya faɗo mana ƙwarai, sai dai Allah tabaraka ta'ala ya muna magani. Bala'i ya zo wa matan Dutsen Alhaji, sai dai Allah ya kare ku, ya kare addinin ku, ya kare zuriyar ku, ya kare muna addinin mu gaba ɗaya, ya kare muna aqidan mu. Domin masu bautar makabarta sun shigo wannan garin, masu bautar masu kuburiyun sun shigo wannan garin. Yawwa, za su zo su shimfiɗa abu kamar da gaske, su ce su ma malamai ne masu karanta, banda su ɗirka ɗirkan jahilai ne, ko jakin gidansu ya yi su ilimi. Babu abin suka sani sai tsibbo, sai zubar da jini ga aljanu, zubar da jini ga aljanu. An ga dama a yanka sa a zubar da jini da sunan an yi sadaka. An ga dama a yanka tunkiya, a yanka raƙumi, wata rana idan ta ɓaci ma a yanka kare. Ko kun sani ko ba ku sani ba, don ai tsafi ne ai. To saboda haka sun shigo, suna nan Dutsen Alhaji, sai ai hattara. Yawwa, sai ai hattara. Suna nan masu bautar hoton shehi, Allah ya kare mu. Suna nan, sai ku yi hattara da 'ya'yanku, ku yi hattara da kanku. In kika yi wasa, wallahi yanzu kina zama matar shehi, yanzu kina zama da miji biyu, wallahi yanzu kina zama ko matar almajirinsa.
Yawa, ya halatta maki zina ƙarara, ya ce ma wata babbar karama ce a gare ki dan ke zama sayyida. Yawa, shi kuma almajiri ko ɗanki zai na iya zama sharifi fa. Wallahi kina gwandara amma ki ce a ce yanzu ke zama sharifi, ke zama jika ya Annabi Muhammadu. Kina filatara a ce ke zama jika ya Annabi Muhammadu, ke zama sharifiya. Kina Bayarba a ce ke zama sharifiya. Tunda su makaryata ne, su makaryata ne. Yanzu ne a ce maka zama jikan Annabi, don haka komai ya halatta a gare ka. To ku yi hattara. Don haka Allah ya kawo wannan aya ta sura ta zama tuba, aya tuba. In ma ke fara, wallahi ki tuba. Idan kuma ƴaƴanki suna wajen, wallahi ki janye su in kina son su gama lahiya da addinin su na Annabi Muhammadu. Duk yadda za ki tabbata ke ce ci addini, ke ce ci aqida ki. Dan duk wanda yake da aqida komi Allah ne, komi Allah ne. Mun zo a garin da Dutsen Alhaji ba mu san wannan bala'i ba, komi Allah. Mun isko al'umma Dutsen Alhaji musulman su ris suna shirye da karɓar sunna Annabi Muhammad, suna shirye a karanta masa Ƙur'ani, a karanta masa hadisan manzon Allah, su yi ibada. Haka muke. Kwatsam sai ga shaidanu sun fara shigowa gari. Cikinsu akwai wanda ya zo mun haɗu da shi a nan Kuwait kusa ga gidana, abokina ne da, amma muna tsaye ce, "Ka sani malam?" Na ce, "Eh." Ce, "Shi yanzu Allah ya narke ya shiga cikin jikina." Na ce, "Mi?" Ya ce, "Eh, Allah ya narke." Ya ce, "Wallahi Allah ya narke ya shiga jikina." Na ce, "To Allah ya sauke." Sai na yi gaba. Wallahi tallahi, wallahi ya ce Allah ya narke ya shiga jikin shi. Ni a lokacin da na fara jin wannan magana ban san akwai wannan aƙida ba. Dai ta mamaki shi yaron ko ƙwaya ya sha, ce ko ƙwaya ya sha, me yasa ya ce Allah ya narke? Ya ce ko jahilci ne. Na yi ta tunani sai gashi kwatsam ashe wai aƙida ce mai zaman kanta, wai Allah yana narkewa a cikin jikin mutum, shikenan mutum ya zama Allah. Sai na ga kawai ya fara samun motoci, ya fara samun kuɗi, ana gosulo gidan shi, har bila ana zuwa, daga bila ana zuwa, manya-manyan sojoji suna zuwa. Sai na ga kawai yana sha wata irin labceciyar shadda mai santsi. Na ce, "A'a, ya aka yi?" Ce Allah ya riga ya narke cikin jikinsa. Na ce, "To Allah ya sauƙaƙa." To amma dai Allah subhanahu ta'ala shi ya yi maganinsa. To amma sai ga wani bala'i wanda ya hishi bala'i ya shigo. Shi wannan ya ma wancan, dan shi wancan ɗan Katsina ne, shi ko wanga ba ma ɗan ƙasa ba ne. Shi wancan da ya ce Allah ya narke, to shi ɗan Katsina ne, amma shi wannan ba ma ɗan ƙasa ba ne ma gaba ɗaya. Ku yi hattara, ku yi hattara. Wallahi tallahi da a ce irin wa'annan mutane suna cikin gari, ina gaya muku, ina rantsewa da Allah, wallahi ƙara wani Kirista ya taso daga Amerika ya zo nan garin ya ƙara asasa da'awarsa ta coci. Ta yi wa musulmi sauƙi. Idan aka kawo coci aka sa cross aka kira ki, za ki je? Za ki je? Ya aka kira ɗanki zai je? Komi kwaɗai ko da dai baƙan yunwa ana fama da ce zai raba shinkafa, za ki je dan an san shinkafar. Koko in ma kina da baƙin kwaɗai ko kuma baƙan yunwa ta tasa shi a gaba, aka ce ga wani fasto zai raba shinkafa, sai ka je to bari mu, in ya ce ku rufe idanu, sai ka je to ni dai na rufe idanuna amma zuciyata tana buɗe, shinkafa ka nake so, ban yarda da kai ba kahiri. Ai an yi haka bara ko bariya ne? Bara ne aka yi haka ko? Aka zo aka tara ku ainihin firamare aka ce a yi addu'a, aka tashe ku kuka rufe idanu, aka ce ku ce in the menene? In the name of Jesus. Duk kuka faɗa aka ba ku buhuwan shinkafa kuka dawo kuna nan kuna musuluncin ku. Allah ya raba mu da talauci da zai sa mutum ya je faɗe ce ya ɗan kafurta 'yan sa'o'i sa dai kuma cikin musulunci. Yanzu kun gano cewa ƙara kirista da shi, shi zai zo ya shigar da kai ya ce shi musulmi ne, ya buɗe ma Ƙur'ani, ya yi ma komi, amma ya ce daga ƙarshe ya zama Allah, kuma ɗanka ya zama Allah. Allah ya kiyaye mu. Bari mu karanta wannan aya, walaysat at-tawbatu, na'am.
A'a, innama tawbatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب.
Na'am.
فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce innama taubatu, tuba wadda aka karɓa a wurin Allah, alallahi, a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda suka yi aikata mummunan aiki, bi jahalatin, dan saboda jahilcin su, summa yatubuna min qaribin, sannan su tuba kusa ne. To wannan ita ce tuba a wurin Allah. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, Allah yana karɓar tuba su. Ki ƙoƙari ki tuba kafin lokaci ya ƙure maki. Wa kana Allahu alima hakima, Allah ya kasance masani gwani mai hikima. Akwai wata ɗabi'a da kuke da ita ku mata, bari in faɗakar da ku, ina kira gare ku, duk wadda take da wannan ɗabi'a, take da wannan matsala, to don girman Allah daga yanzu ta tuba. Daga yanzu. Matsala irin wannan ta gaban banza da kuke da ita ku mata, na kira ta gaban banza, gaba ce ta banza wadda ba ta da wani amfani, shine rashin gaisawa a tsakaninku kuma kuna musulmai. Musamman idan an yi sa'a ko ku biyu kuke, ko ku uku, ko ku huɗu, sai ka isko wata ba ta gaisawa da wata, wai kishiyarta ce. Wata ba ta gaisawa da wata. Idan tsakaninki da kishiyarki ce ba ki gaisawa da ita, ko tsakaninki da wata matar ƙanin mijinki ko yayan mijinki ba ku gaisawa, ko wata makwabciyarki ba ku gaisawa, ko wata abokiyar karatunki a islamiyya ba ku gaisawa, to don girman Allah duk wadda take da wannan, ina kira gare don Allah ta gaugauta tun yanzu ta kudurta ta tuba, ta tuba, ta je ta ci gaba da gaida yan uwarta. Idan yan uwarta bata ansa ba, ita ta sauke nata nauyi. Idan ta ansa shi kenan, alhamdulillah, don nauyi ya sauka. Kun san sharrin da ke cikin wannan gaba taku? Gabar da babu dambe, babu komi, haka kawai dai an ɗauke kai, an ɗauke kai. Duk ranar Alhamis da Talata mala'iku za su tattara aikin ranar Alhamis zuwa Talata, sai su ɗaga shi zuwa sama, su je wajen Allah da shi. Sai Allah ya ce to ku ɗauki, ku karɓi aikin wane da wane da wance da wance da wance da wance, ku ce an gafarta masu. Amma da wane da wane da wance da wance kuma yin masu da ayyukansu, don akwai gaba tsakanin wance da wance, ba sa gaisawa, sai sun shirya, amma yin masu da aikinsu ba za a karɓa ba. Hatta ya tsaliha, hatta ya tsaliha, hatta ya tsaliha. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahihu Muslim da sauran littafan sunna. Sai a dawo ma da wa'annan wa'anda ba sa gaisawa, ba su shirya ba, a dawo musu da aikinsu. To ina ga wata ke yi tsakanin da mijinta kuma? Tsakanin miji da mata babu gaisawa, kaga shi wannan ya yi tsanani aiko. Ranar Alhamis sai a sake ɗiba ayyukan nan, a sake ɗiba wancan tsohon aiki naki da wannan sabon aiki naki, a sake zuwa da shi da ke da na 'yan uwarki, a karɓi da kowa. Allah ce amma banda wance da wance, banda wane da wane, banda wane da wance, su a mayan musu da aikinsu, ba a karɓa, ba a gafarta musu, sai sun shirya, sai sun shirya, sai sun shirya. Yanzu sai ki duba tsakaninki da 'yar uwarki, kwana nawa an kai, ya kai sati ɗaya ba a gaisawa? To ya nuna aikin kuna nan jibge.
Allah bai karɓa ba, Allah bai gafarta ba, Allah bai karɓa ba. Idan ya kai wata ɗaya, to ayyukan wata ɗaya na nan na kowa an karɓa banda naku. Idan ya kai shekara ɗaya, to aikin kina nan ya yi kwantai da ke da 'yan uwarki. Shekara ɗaya na nan ba a karɓa ba. In ya kai shekara 2, kai akwai gaba shekara 10. Yanzu 'yan uwa, idan kika kuskura kika mutu a cikin wannan hali, aikin ba a ma rubuta ba sam, aikin kwata-kwata ba a ba karɓa ba. Kamar yaya kenan? Ku bani misali. A cikin ku akwai suka yi makaranta ko firamare kin kai, ai dai ke iya ke san ƙa'idar jarabawa ko? Sai ki rubuta jarabawa, sai a anshi jarabawa, sai a jibge, ba za a yi maki ba. Idan aka zo wajen ba da result, za a baki result. Ki gama sakandare gaba ɗaya tun daga JS1 har senior, kina ta rubuta jarabawa, ki yi karatu, ki biya kuɗi, ki yi test, ki yi assignment, ki yi exam, amma sai a tattara takardun sai a aji, babu jaraba, babu maki, ba a karɓa ba, ba result, sai a mayan maki. Sai ki gama makaranta ba mi ba certificate. Ki je university a gama kowa da certificate, ke kan gaba ɗaya ma bukulin naki ba a san ma inda yake ba, domin mi yana can jibge ba a zauna ba. Wannan shi ne ɗan misali nake son in kawo muku ku iya fahimta. Wallahi tallahi ku tuba daga wannan 'yan gabace gabacen. Amma saboda me za ku tuba? Saboda tsoron 'yan uwanku? Saboda tsoron wanda kike gaba da ita? Tambaya ce. Saboda addini, saboda addinin ki ne. Kamar yanke zumunta ne shi, saboda addini ake haƙura da ɗan uwa mugu, hatsabibin ɗan uwa, fitinanne, azzalimi. Saboda addini ake haƙuri da shi, ba wai saboda ya fi ƙarhin arama ba. Saboda haka shi irin abin da ya shafi addini, to dole faɗa ne da wanda ya ka ƙarhi, wasa ake bai da shi. Ma'ana ba ki ma ja inda ya shafi addini, abin da shafi mahaifi, ya shafi mahaifiya, ya shafi zumunta, duk abin da ya shafi addini to ba ja. Jama'a, ko kun bayyanta ko? To wallahi ku ƙoƙari ku tuba. Na san kuna da irin wannan abubuwa na gaba. Yanzu aka yi rashin sa'a a cikin masallacin nan akwai wata wadda ba ta gaisa da wata. Da haka idan ta zo, idan ita ta zanna nan bangon, ita kusa ta zanna nan bangon. Wata ma idan ta zo ta duba ta ga ta riga ta ga takalmanta, don ta san takalmanta sun shiga masallaci, sai ta koma can bakin baranda ta zamanta. Idan ta riga ta zauna baranda, ta ga aga ta can baranda, sai ta shigo masallaci ƙwarya ƙwarya. Idan an tashi, idan yawa tana hannun hagu, ita ko ta koma hannun dama. Ba a karɓar sallar ku, ba a karɓar azumin ku, ba a karɓar istighfarin ku, ba a karɓar sadaka ku, ba a karɓar komai naku, saboda kuna nan kuna gaba, ba ku gaisa da junan ku. To kada ku makara. Innama tawbatu ala Allahi, tuba karɓaɓɓiya a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, wasu ga wanda suke aikata mugun aiki, bi jahalatin, da jahilci, shine ya zama qarib, ya zama qarib, ya zama kusa kusa. To inna Allah ya ce Allah zai karɓi tubarsu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani, gwani mai hikima. Ina alherin rayuwarki? An waye gari lokacin za ki mutu, ki mutu gaba ɗaya duk ayyukan da kika yi gaba ɗaya Allah bai karɓa ba. Don Allah ga ya ma amfanin rayuwarki da kika yi a duniya? Saboda gaba da kuke tsakaninku, akwai wanda yake cewa ko aljanna ake rabo, in sai na gaisa da wanci na haƙura. Ko aljanna ake rabo, ko aljanna in dai gaisa da sai na gaisa da wanci zan shiga aljanna, na haƙura. Akwai mai faɗa haka, Allah ya tsare. Wani sai taubatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am. Allah ya ce wale sati taubatu, ba tuba bace, ba ta zama tuba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga wanda suke aikata miyagun ayyuka, su zo su zauna babu tuba, ai ta zama ba tuba, hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai mutuwa ta halicci ɗayansu, ƙala sai ya ce to inni tubtul ana, yanzu dai na tuba. Walallazina yamutuna wa hum kuffarun, haka waɗanda suke mutuwa suna kafirai, ula'ika a'tadna lahum azaban alima, mun tanada masu azaba mai tsanani wayancan mutanen. Akwai wanda muna mitin ana tattaunawa, sai ɗan hatsaniya ta sami tsakanin mitin fa ake yi na addini, sai ya ce wane ko mutuwa ne kaka zo wajen gawata, ko mutuwa ne kaka zo wajen gawata, wato daga yanzu mun kulla tsakanina da kai, ko mutuwa ne kaka zo wajen gawata. To ina alheri? Ba alheri wallahi. Allah ya kiyaye. A cikin sahihu al-Imam al-Bukhari, wato hadithin Amara ibn Umair daga Al-Harith ibn Suwaidin, suka ce Abdullahi dan Mas'ud ya gaya musu hadisai guda biyu, ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga kansa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu qa'idun tata jabalin yakhafu an yaqa alaihi, wa innal fajira yara dhunubahu ka dhubabin marra ala anfihi, faqala bihi hakaza. قال أبو شهاب بيده فوق أنفه، ثم قال لله أفرح بتوبة عبده من رجل نزل منزلا وبه مهلكة ومعه راحلته عليها طعامه وشرابه، فوضع رأسه فنام نومة فاستيقظ وقد ذهب راحلته حتى اشتد عليه الحر والعطش أو ما شاء الله. قال أرجع إلى مكاني، فرجع فنام نومة ثم رفع رأسه فإذا راحلته عنده. Wannan hadisai a wasu malaman sun raba su kashi biyu, cewa wannan magana ta farko Abdullahi bin Mas'ud, wannan magana cewa innal mu'mina yara dhunubahu ka annahu qa'idun tata jabalin, naga inda wasu ba suka ce wannan magana Abdullahi dan Mas'ud ce, wato daga cikin maganganun guda biyu ce, ɗaya daga Annabi, ɗaya daga gare shi. Wannan suka ce wannan magana Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wanda an mumuni, mace mumuna waliya Allah saliha ta gari, to tana ganin zunubin ta da take aikatawa, laihin da take wa Allah, ga ta nan kamar tana zaune ƙarƙashin wani ƙaton dutse, tana tsoron ya gangaro ya danne ta. Kamar misali, kamar ke shiga jirgin sama yana shirye-shiryen tashi, ko ke shiga jirgin sama yana shirye-shiryen sauka, ai a lokacin ko hira aka yi shiru ake, ana cikin me? Ana cikin tsoro.
Jirgin sama kaji ya canza kuka, ya sunkuya haka. Ku kalli kanku, na gefen ka ya koma sama gare ka, na ƙasa gare ka ya koma ƙasa. Sannan ya sake yin haka, ya sunkuya, saboda in jirgi yana kwana ba kamar kwana mota ba ce, shi sunkuyawa yake, shine kwana shi. Sannan ya sauke gida, ka ji ya yi lum, ka ji kamar za ka sauka, kamar ka rabu da kujerarka. Wai ya sauko ya ƙasa, zu ya ƙasa. A lokacin ko ana hira wala ka ji kowa ya tsaye. Amma idan yana normal yana ta, za ka ji shiru, da za ka ji ana ta hayaniya, haya haya. Amma da ya fara wannan, aka yi wata ƴar ƙora burururu, ce to yanzu muna shirye-shiryen sauka fa. Ai wallahi sai ka ji ayi tsit. Tun ba ka ganin gari sai ka fara ganin gari, ka fara yana ta haka, yana ta jujuyawa, yana wani ya koma ya yi saiti da inda zai dira. To wallahi a lokacin kowa cikin tashi hankali yake. To shine misalin hajiya da zan buga mutum da ta taɓa hawan jirgi, yadda kike tsoro zai kama ki a lokacin saukar jirgin sama. Hatta direban tsoro na kama shi dan bai san ya za a yi ba, domin ƙafafu suna iya makalewa, su ƙi buɗewa, su ƙi sauka ƙwarai kuwa. To haka ainihin tsoro zai kama mutum. To shi ɗan Masa'udu ya ce mumuni haka yake kallon zunubinsa kullum kamar gayanan zai halaka, kamar mutumin da yake ƙarƙashin dutse, dutse zai gangaro mashi, kamar wanda yake ƙarƙashin power line, high tension, ana iska, iska na bugun waya ta NEPA, yana wuuu kamar zai katsike, kuma ya san idan ya katsike sun tashi aiki. Ina kawo muku misalai abu masu ba da tsoro, kamar ɗaki misali, ana wani iskar hadari, ana girgizawa, gara na zubowa. Kaga mutum ai ba magana hira a lokacin ko za a ta tsoron to yaya kada fa iska ta da ɗakin nan. To ɗan Mas'udu haka ya buga misali, ya ce mumuni yadda yake da laihin da yake wa Allah, to kamar wani dutse na sama gare shi zai iya gangaro ya danne shi. Mu ku buga maku misali da idan jirgin sama zai sauka kuna ciki. Haka ya kamata mu zama da laifinmu. In dai ke san kina wani abu wanda bai dace ba, to don girman Allah ki yi ƙoƙari ki kake bakara, ki ɗauki abin na yana da hatsari, ki ƙoƙari maza ki tuba. Balantana dai gaba a tsakaninku, kawai ki fara yi mata magana, ba ruwanki, in ta amsa shi kenan, kuma magana ta kirki: "Assalamu alaikum wance, ina kwana?" Idan ta ƙyale ki ba damuwa, sai ki tayi ki kar ki sake magana. Yanzu me kika yi? Addini kika yi ke, ita kuma menene? Ta saba ma Allah. Wa innal fajira yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfihi. Amma wanda a fajiri, wadda a fajira, za ta ga laihin da take wa Allah kamar ƙuda ne da ya zo akan hancin mutum, sai ya sa hannu ya haka kawai ɗan kaɓe shi kenan ya wuce. Tana laifin, tana laifin, tana laifin, tana saɓon, kuma ta san tana saɓon, amma ko a jikinta. To wannan ita ce cikakken fajira. To wallahi kada ke dake mutu fajira, kada ke dake mutu fajira. Mutuwa fajira hatsari ne wallahi. Tuna ke ga wannan dai duniya da muke ciki a yanzu, wannan time da kike rayuwa a kai shine naki. Yawa ke ga jiya, yau kin ga yau, baki san me zai faru a gobe ba. Saboda ki ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ku saurari tafsirin da muke wa maza. Za a tutura a social media, sa'an nan ana saka shi ƙarfe 10, ƙarfe 9 zuwa 10, Albani TV. Sannan Manara TV ma sun fara saka shi ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7, duk da dai lokacin ku mata ba ku da lokaci, amma dai ana iya kunnawa a sa bolon sosai don a saurara, saboda mun yi bayani akan mahimmancin lokaci a tafsirin maza. Mun yi bayani akan mahimmancin lokaci da kuma yadda ɗan adam yake asarantar da rayuwarsa.
Wannan na daga cikin asarar da rayuwa da tozartar da lokaci, a ce kina gaba da wata ko kina wani zunubi, amma ko a jikinki, don wallahi mutuwa za ta zo. Shine sai dangane abin shi mahimmancin tuba, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya fi tsananin farin ciki da tubar bawansa bisa ga mutumin da ya sauka a wani masauki, wannan masaukin mai babban hatsari. Akwai masauki mai hatsari, akwai titi wanda idan aka aje mutum, musamman a cikin ƙasashen Larabawa, za ki iya yin tafiya kilomita 150, kilomita 200, babu, ba za ki cimma wurin ruwa ba, ba za ki cimma wani gida ba ko wani gari. Tahiyar kilomita 200. Inda kika fito, kafin ki koma wajen inda za ki samu abinci da ruwa da mutum, shi ma tahiyar kilomita ko 150 ko ma 200. To yanzu irin wannan wuri, idan abin hawanku ya lalace, kun shiga nawa? An shiga uku. To bari ku ji, Allah yana murna kuma ya fi murna idan bawansa ya yi laifi kuma ya tuba bisa ga mutumin da ya sauka a wani masauki mai hatsari wanda ake iya halaka a wannan masaukin, babu abin hawa, amma wa ma'ahu rahilatuhu, da ya sauka a wurin ya dan huta, yana da abin hawansa, yana da abincinsa da abin shansa akan abin hawan. Sai ya ɗan gincira ya aza kansa, fanama, sai ya bacci na matan ɗan bacci ya ɗauke shi. Fastai ƙasa, sai ya falka, wa ƙada zahabar rahilatuhu, abin hawansa ya tafi. Kamar a ce kun aje mota, kun ɗan huta, ko da kuke ainihin falkawa, ɓarawo ya ɗauke motar. To shi wannan abin hawa annabi ya misalta kamar sabinan godiya ko doki ko kuma raƙumi ko dai abin hawa. Hatta tadda alaihi alharu wal adashu, har aka waye gari zafi yayi tsanani a gare shi, yana jin ƙishirwa, yana jin yunwa. Aw ma sha Allah, ko kuma abin da Allah ya so. Ya tashi ya zagaya, ya zagaya, ya ga dai kai babu inda zai iya zuwa, sai ya koma a wannan gurin ya kwanta, ya sake bacci, ya sake ɗaukarsa. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga yayi asara abin hawansa, kuma ba zai iya kai kansa nan gaba ba inda zai tsira, kuma ba zai iya dawo da kansa ba a baya. Wannan tafiya ana yin ta a Afirka. In kuna bibiyar BBC, akwai tafiya da za a yi daga Nijar a nausa a bitan Mali, a nausa a je ƙasashen, ana so a je ƙasashen Turawa. A kan hanya mutane suke mutuwa. Za su cimma inda ba dama a tsaya, babu ruwa a wurin, babu abinci, suna nan tafiya ake yi bila adadin. Aka ce idan an ka waye gari wani ya mutu akan mota, sai dai a sauke shi saboda yunwa. To mutum ya kwanta, ya riga ya gama saduda cewa bari ya kwanta har ya mutu. Shikenan kawai, ko da yake ɗago kansa ya falka, sai ya ga ainihin raƙuminsa, taguwarsa a kansa ta zo ta tsaya da abincinsa da ruwansa. Allah ya dawo masa da taguwarsa. Ya ce to shi wannan mutum yadda zai yi murna, to Allah ya yi shi murna bisa ga idan bawa ya tuba. Jama'a, kun fahimci misalin na kuwa? Ai kun ga zai yi murna ko?
Da ya yanke ƙauna daga rayuwa kwata-kwata. Kamar misalin a ce jirgin sama ya zo wajen sauka, sai aka ce taya ta makale. Idan kuma taya ta makale, idan jirgin sama ya zo ya bugi ƙasa, kwama yake da wuta gaba ɗaya. Ya je ya sauka, aka ce ina wuce, ya je ya sake dawowa. Ga kunan kuna zagaye akan gari, direba ce ku yi hankuri, taya ta makale. Ana nan, ana nan, ana nan, kun riga kun yanke ƙauna, sai ya ce muku to mai ya kusa ƙarewa. Don duk abin da aka jirgi sai an gaya muku, a ce ku jawo oxygen ku saka, ku jawo ku ɗaura kaza, ana cikin hatsari. Ana nan kawai sai aka ce alhamdulillah, taya ta sauka, ta buɗe, sai ku zai ku sauka. Yaya murna? Ai wani ma yana sauka zai fara fashewa da kuka tukun. Kukan me? Kukan daɗi. To mutumin da ya riga ya yanke ƙauna da rayuwa gaba ɗaya, sai taguwar shi ta dawo. Kun ga murna kenan ko? To murnar da wannan mutum zai yi, Allah ya yi shi murna idan bawa ya yi laifi ya tuba. Saboda haka duk wadda take son cikinku Allah ya yi murna da ita, murnar da ita ba taɓa yi ba a rayuwarta, to ta san laihin da take wa Allah ta tuba. Wannan na daga cikin mahimmancin mai tuba. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari da waninsa. A cikin Sahihu Muslim mahimmancin tuba ya bayyana. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ji kansa ya kara masa rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa an samu wani mutum ɗan ta'adda daga cikin mutane suke gabaninku, ya kashe mutum 99. Kun ga laihi ya ɓaci ko? Ya kashe mutum 99. Kawai sai Allah ya sanya mashi shari'a a zuciyar shi, sai ya ce yana sai ya tuba. Sai ya tashi ya zagaya ya ce jama'a a nuna mani malami in je in tambaye shi ko Allah zai iya karɓar tubata, na kashe mutum 99. Sai aka zo sai aka isko wani mutumin irin 'yan shehi ɗin nan, irin 'yan shehi jahilai. Aka isko wani jahili irin mutanen shehi masu bautar Allah cikin jahilci. Sai zo ce to zo, ya ce me? Ya ce Allah gata mala, ya ce yana fama da ibada amma jahili ne. Ya ce na kashe mutum 99 kuma ina son in tuba, yaya zan iya tuba? Allah zai iya karɓar tuba ta? Ya ce mutum nawa? Mutum 99. Ya ce ka ina ba magana tuba. Sai ce to kai ne na 100. Ana gaga kawai ya zare takobi kawai ya sare shi, ya kashe shi, ya cika na 100. Ya ce a ina son in tuba, wai ya zo ya ce wai ba tuba, to bari shi ma a wuce da shi. Ko sai irin wa'annan karafan hatsari gare su. Sai ce dai har yanzu shi ne yana sai ya tuba. Ya ci gaba da zagaye ƙasa, ya ci gaba da zagaye ƙasa, ya ci gaba da zagaye ƙasa. Can ya ce jama'a ku gaya mani malami wanda an mai ilimi, ina son in tuba. Aka zo aka samu wani malami mai ilimi. Shi wannan malami bai san cewa wannan mutum an yi mashi tambaya ba, ya yi tambaya aka ba shi amsa da bata mai ba, ya yi kisa ya cika da shi bai sani ba. Balantana a ce ya ji tsoro ne. Ya ce Allah gata mala, ya ce ina tambaya. Ce mai tambaya ka? Ya ce na kashe mutum 100 amma lalle ina son in tuba, zan iya tuba? Za a iya karɓa tuba ta? Na gaji. Dan wallahi akwai lokacin da masabi Allah zai gaji sabon Allah. Akwai lokacin za ta gaji kawai, ta gaji kawai ƙwarai. Sai malami ya ce a Ya ce ai ba wanda zai iya sha makance tuba ta bawa da Allah. Babu abin da ke tsakanin tubar bawa da ubangijinsa. Kana son ka tuba? Ya ce eh. Ya ce to ka bar wannan garin nan inda kake da abokai hatsabibai da suka lalace ka, ka yi wannan ɓarna, to ka bar wannan garin, ka je gari kaza, akwai mutanen kirki bayan Allah masu bauta Allah salihai. Ka canza gari, ka canza abokai, ka je can, Allah zai karɓi tubarka. Amma muddin kana wannan garin, to ko ka tuba za ka tayar miyagun abokai. Ina ganin na san mutanen shehi ne ƙwarai kuwa. Hai wallahi tallahi kina da mutanen shehi gare ke shiga uku. Bawan Allah ya ce alhamdulillah, sai kama hanya, ya fita, ya kai bakin boda, bakin iyaka, ya gama fita ƙasar da ya sa'a ma Allah, ya shiga ƙasar da zai je don ya samu abokai na gari ya tuba, sai mutuwa, sai faɗi ya mutu a kan boda. Sai mala'ikun rahama suka sauko su zo su karɓi rayuwarsa, mala'ikun azaba suka sauko su karɓi rayuwarsa. Sai rigima ta kaure tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Don wallahi idan kin mutu cikin sabo, to mala'ikun azaba za su karɓi rayuwarki. Tun nan ke shiga uku, wallahi wallahi tallahi. Tun sai ke ce da ke sani da ba aiki a duniya ba ma. Sai Allah ya saukar da wani mala'ika da siga ta mutum. Sai mala'iku suka ce, kai don Allah zo ka yanke mana hukunci. Ya ce yaya? Ce wannan mutum bai taba aikata alheri ba, in ji mala'ikun azaba. Ya kashe mutum 100, gashi ya mutu, mu za mu karɓi rayuwarsa. Amma mala'ikun rama sun ce a'a. Mala'ikun rama suka ce a'a, ya tuba, ya zo tubabbe, don haka Allah ya aiko mu karɓi rayuwarsa. Ya zo tubabbe, ya riga ya tuba, ya karɓi, kuma an karɓi tubar shi. Sai Allah ya wa wannan mala'ika wahayi, ya ce ka ce a auna daga inda yake kwance zuwa ƙasar da zai shiga, wacce ce ta hi kusa? Don kusa ita boda ba ta kowa ba ce ko? Ku auna daga inda yake kwance, ku auna, ku ja igiya, ku shiga ƙasar, ku je bakin ƙasar inda ya baro da kuma inda zai je, ku auna. Duk ƙasar da ta yi kusa gare shi, to na wacan ƙasar ne. Sai mala'ikun wannan ƙasa su karɓa. In aka ga cewa ya yi kusa ga ƙasar da ya sa'a ma Allah, to sai a ba mala'ikun azaba sai su karɓi rayuwar shi. In kuma ya yi kusa ga ƙasar da zai je ta tuba, ta salihanci, ya yi kusa gare ta, gawa ta yi kusa gare ta, don inda ya faɗi, inda zai mutu ta yi kusa, to mala'ikun rama su karɓa, mala'ikun azaba su haƙura. Sai Allah ya ce ma ƙasar da ta saɓan Allah, ke ƙasa ki ƙara matsawa, ki nisa da shi. Ke kuma ƙasa wadda zai je wajenki dan tuba, ki ƙara matsowa. Ha, to ai Allah ne, bawan Allah ne, kuma ƙasar tashi ce, kuma bawan nashi ne, kuma mala'ikun gaba ɗaya nashi ne. Sai aka auna, ana ɗora igiya, sai ƙasar da take ta saɓala ta ƙara tafiya, ta yi baya. Sai aka dawo aka sake auna ƙasar saɓan Allah, abin bin Allah, ƙasar tuba, sai ta ƙara matsowa. Sai aka gane cewa ya fi kusa ga ƙasar tuba. Sai mala'ikun azaba suka ce to sun haƙura. Mala'ikun rahama suka karɓi rayuwarsa, suka sa a cikin tawul ɗin aljanna, aka je aka shikenan, Allah ya gafarta mashi. Wannan wa shine tuba jama'a. Allah yana son tuba, yana son bawa ya tuba.
Allah ba abin da zai yi da maku azaba in kun tuba, kun yi imani. Ku kalli wannan kisa, jama'a. Saboda haka duk mutumin da Allah ya azurta shi tuba, to gaskiya ya samu babban nasara. Har yanzu akwai wani hadisi da yake muna bayani akan tuba da istighfari daga manzon Allah. Dan haka don Allah ku daure, ya ku yan uwa, ku tuba kuma ku yi kira. Wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, ku yi kira a tuba, mata su tuba, mata masu liwaɗi, masu ainihin maɗigo su tuba, mata masu cewa a kashe gami tsakanin rabon gado su tuba, mata masu neman wai dole sai mace ta aure wata mace ya uwarta su tuba, kada su makara. Mata suke cewa haramun ne namiji ya ƙara aure, ya ƙara musu aure, su tuba. Domin jayayya ce da aya Allah mun karanta kuma aya sura kuce. A tuba, a gyara zuciya, a ban ma Allah ikonsa. Kada ki yadda ki mutu kina da jayayya da ubangijinki. Ga wani hadisi, hadisin Abu Hurairata ne a cikin Sahihul Bukhari da waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallahi, wallahi, jama'a, wa ke rantsuwa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi. Wallahi, na rantse da Allah, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina neman gafara Allah, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa gare shi, fil yawmi, a cikin yini, akasara min 70 marra, sama da so 70. Ke sau nawa kike tuba, kike neman istighfari? Ko ma irin azkaru sabahi wal masa'i mun kasa yi, ba ma yi. Dan haka shiriritu ga sunan sun muna yawa a cikin gidajenmu, mun kasa yadda za mu yi da su. Ciwon wata da rashin lahiya mun kasa yadda za mu yi da su, saboda mun nisanci Allah, Allah ya nisance mu. Ga wani hadisin, hadisin Abu Burda, ya ce ya ji Al'agharra daga cikin sabon manzan Allah yana ba ɗan Umar labari, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu fil yaumi, ni manzan Allah ina tuba a cikin yini, mi'ata marra, sau 100. Wannan istighfari sau 100 kenan wanda ake kirgawa. Ke samu ki ƙirga sau 70, ke samu ki ƙirga sau 100. Amma akwai wanda ba a kirgawa, akwai siga da ba a kirgawa, kawai ta yi zaki. Shine hadisin Abdullahi dan Umar a cikin Sunan Tirmidhi da waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, a ya kasance ana ƙirga mashi a cikin majalisi ɗaya sau 100 yana cewa, rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabul ghafur, ko kuma rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ai kun haddace ko? Rabbi gifirli wa tubi alayya innaka anta tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tubi alayya innaka anta tawwabul ghafur. Wannan ba a kirgawa. In ki ɗauko carbi kika riƙe kina yin shi, ke bid'a. Idan ki ɗauko dan wani ɗan calculator na gani na yan bid'a kin riƙe shi kina rabbi gifirli wa tub alayya innaka tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka tawwabul ghafur, rabbi gifirli, ke bid'a. Manzon Allah ya ƙirga?
Bai kirgawa, ƙirga mashi ake cewa an kai ana iya lissahe mashi kusan sai ya faɗi sau 100 a duk inda ya zauna ya yi shiru kafin ya sake wata magana ko kafin ya tashi daga wurin. Wannan istighfari ya zama maki kamar lumfashi, kamar yadda ya zama manzon Allah kamar lumfashi. A duk inda ki zauna sai ke lumfashi ko? To ki ci gaba da wannan istighfari, ki ga yadda Allah zai gyara gidanki, ki ga yadda Allah zai gyara rayuwarki, ki ga yadda Allah zai baki ɗaukaka, ki ga Allah zai hore maki abinci, ki ga yadda Allah zai hore maki sutura, ki ga yadda Allah zai hore maki mijinki. Idan kishiyoyi gare ki, ga yadda Allah zai hore maki kishiyoyinki su zama masu yi maki hidima ba ta walakanci ko kaskanci ba. Idan ba ki nan, ina wance? Ki riƙe wannan, za ki samu ɗaukakar da duk ‘yan uwanki in dai ba su yin haka, wallahi ba za su kai wannan ɗaukakar ba. Bari sai karantawa. Inda mutanen shehi ne, sai a ce, sai mu ce to sai kun yi layi, kowace naira dubu dubu, sannan a baku sirri. Amma mu ahlus sunna haka muke ba da sirri. Kina son arziki? Talauci ya dame ki? To ga maganin shi, wallahi. Wallahi ga maganin shi. Ga maganin talauci, ga maganin ciwalwata masu muni, ga maganin tashin hankali, ga maganin baƙin ciki na kullum. Akwai wanda kullum za tashi cikin ta rasa wai me aka yi mata, wai dan abu kaɗan wanda ba na faɗa bai koma faɗa. Ba kuna fama da wannan wani lokaci? To ga maganin wannan abu. Duk wanda matsala ta ɗaure ma ya rasa yadda za shi, koko kullum ana mai shi banza, an ƙasƙantar da shi, ba bakin komai yake ba duk inda ya zo. To ga magani. Rabbi gifirli wa tubu alayya innaka anta tawwabul ghafur. Lokaci yayi. Ma'anarsa shine rabbi gifirli, Allah ka gafarta mani, wa tubu alayya, ka karɓi tubata, innaka ya kai Allah, innaka ya Allah, anta kai ɗaya ne, at-tawwabul ghafur, mai karɓar tuba kuma mai gafartawa. Ku yi hankuri, idan Allah kai mu gobe mu sake maimaita wannan guri, mu yi ƙarin sharhi akan muhimmancin istighfari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.